In ka nuna za ka wai kai tsoro kaka ji, ko kuma kana ganin a ya za a yi in hito takara yanzu don ban da kuɗi, ya za a yi in hito takara in ba Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya ce in hito ba, ko kuma ya za a yi in hito takara in ba Bello Matawalle ya ce in hito takara ba, ko kuma ya za a yi in hito takara in ba Yariman Bakura ya ce in hito takara ba, in dai ba su sun ka tsaya sun ka ce in hito ba, ko na hito aikin banza ne. To matasa, mun yi babban kuskure. Wanda adda Allah yake da tauhidi, me yake tunanin Ahmad Sani Yariman Bakura ko Abdulaziz Yari Abubakar ko kuma Bello Matawalle ko kuma Dauda Lawal Dare? Dukkan su ko da Allah ya halicce su, ko da suka zo duniya, babu wanda adda riga, babu wanda adda wando, babu wanda adda hula. Ko da suka hito sai da an kasa musu tsumma. Cikin iya Allah ya mai da su mutane. To in ka sa tauhidi, Allah yana iya ma ma da abin da ya musu.
Kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a daidai irin wannan lokaci da mukan kawo muku shiri na musamman. A yau cikin yawa Allah a cikin shirin namu na musamman za mu taɓa ɓangaren siyasa ne, inda daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma ɗaya daga cikin matasa waɗanda suka gajiya suka ga yau kan gwagwarmaya ta siyasa. Wato shine Dr. Abubakar Muhammad Baba Abu Gusau, wanda ba idan aka ce Baba Abu ba mutum ne wanda za a ce ba a sani ba, sananne ne kuma a rufi ne a cikin jerin tafiyar matasa da kuma ta siyasa a wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na musamman.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
To masha Allahu, a yau shirin namu zai karkata ne kan matasa. Idan aka yi matasa za a ce su ne ƙashin gwiwar ci gaban kowace al'umma. Ya makoma matasa take a wannan ƙarni? Ya matasa suke tafiya a gidan siyasa? Ya kuma aka ɗauki matasa a yau? Dokta, a waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna tare da kai. Da farko za mu ji shin dokta, matasa akan ce su ne ƙashin bayan kowace al'umma da ke cikinta. Shin ko ya kake kallon rayuwar matasa a wannan jiha ta Zamfara?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke rayawa mai kashewa ne da ya so a lokacin da ya ga dama. A hakikanin gaskiya, Malam Nasiru, wannan tambaya da kamin tambaya ce wadda na daɗe ina son in yi magana a kanta, domin magana ce wadda take da muhimmanci, za ta jawo tunani, za ta sa tunani ga zukatan mutane wannan magana da zai. Na farko dai, alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda kace, shi matashi shi ne ƙashin bayan kowane irin al'amari na rayuwar duniya. Duk abin da za a yi da musulunci da ma abin da ba musulunci ba, da duk wani abu da za a yi, za a ga matasa su ne gaba-gaba, sai da haɗuwar matasa abun nan aka samu nasara gare shi. Amma in ka dibi ga harkar siyasa, to akwai ƙalubale da yawa da matasa na Najeriya da ma na Zamfara muke fama da shi. Most especially yanzu zan yi magana ne akan matasan Zamfara, duk da yake ni ka gani ɗan Zamfara ne, a kukan matasa shi a kukana, jin daɗin matasa shi ne a jin daɗi na, domin ni ina cikin wayannan matasa ɗin. To haƙiƙanin gaskiya akwai ƙalubale mai yawa wanda nake so in yi kira ga matasa da mu hita siyasar bauta, mu kauce ma siyasar turowe, haka kuma mu kauce ma siyasa ta maula, wanda wayannan abubuwan duk su ne suka jawo mana koma baya ga harkar ci gaban matasa na jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Wanda in kan lura za ka ga mun zo mun kashe rayuwarmu. Abun nan ba a iya yiwuwa sai da mu. Ƙasashe da jihohi da suka ci gaba sun yi amfani, matasa sun yi amfani da damar da suke da ita, sun riƙa mukamai da dama a cikin jihohinsu, wanda sun yadda suna iya yi kuma sun nuna za su yi, kuma sun yi ɗin kuma an gani. Wanda zan ba da misalai cikin maganganuna, wanda mun jihar Zamfara mun zama cimakwance, matasa mun zama baya, mun zama bamu da aiki sai maula, bamu da aiki sai bauta ga 'yan siyasa, haka kuma bamu da aiki sai harkar turoyi.
Wanda za ga ana ta turawa matasanmu, in harkar turai ne su za a tura su ma wani rashin kunya, su bugi wani, su sari wani da sauransu. In harkar maula ne, za ga mutum da ilimi ne, wani na da degree, wani na da masters, wani na da NCE, wani na da diploma, wani SSCE ya ƙare. Wanda doka ta ƙasa ta ba dama yau idan ka gama SSCE kuma kana da waɗannan shekarun da an ka baka dama ka hito takara, kana iya takara. To amma sai mu laɓe ga hannun 'yan siyasa waɗanda ba wani abu suka yi mu ba, illa mu muka ba su damar da har suka kai ga wannan damar suka yi mana wayannan wanda ɗaukar ta 'yan maula, 'yan turoyi, 'yan bauta suna samu bauta. To wanda ina so in kira ga matasan jihar Zamfara da su hito su nuna ma duniya suna iya yin abu, bisa ga misalan da zan bayar. Yanzu in ka diba lokacin ka diba Najeriya, Janar Yakubu Gowon ko da ya zama shugaban ƙasa iyakar shekara 30 da wani abu. Janar Murtala Muhammad ko da ya zama shugaban ƙasa shi ma iyakar shi 30 da wani abu. Janar Babangida ko da ya zama shugaban ƙasa iyakar shi 40 wani abu. To kaga amma menene suka nuna? In kaga sun nuna abubuwan suna iya yi, suna iya hito na hito, suna iya cire tsoro, su cire kwaɗayi, su cire duk wani abu, shi ya kai su ga wannan nasarar da muka samu. To inda matasanmu na Zamfara za su hito su haɗa kansu, su haɗa kwaɗayi, su haɗa harkar maula, su haɗa harkar bauta, su yi facing reality na cewa mukaman nan da waɗannan suke bisa gare su suna iya yi, wallahi za mu iya yi. Amma mun nuna ba mu iya yi. Yanzu in ka diba president ɗin ga na Kenya, duka duka iyakar shekarar shi 40. Ko da an ka ɗauke shi har gidan yari an ka kai shi, amma ya yi ta gwagwarmaya, ya yi ta gwagwarmaya. In ma ka tambayi ga wancan offer zai waɗanda a gwamnatin waɗanda ya yi unseating ɗin kujerarsu, in an ka tambayi su hacciya suka yi, shin da wane ne muka takara? Irin sun rena shi, suna ganin na farko dai ba ɗan kowa ba ne, na biyu bai da kowa, na uku ba a tare da shi. Amma cikin iyawa Allah da ya nuna yana iya yi, sai Allah ya taimake shi. Domin duk abin da ka nuna kana iya yi, shi kuma Allah subhanahu wataala zai taimake ka, most especially abin da ya zama abu na ƙwarai ne. Ya zama shugaban ƙasa, ya yi unseating ɗin president government da ke ci a wannan lokaci a Kenya. Yanzu shi a shugaban ƙasar Kenya, duka duka he was 40. Ka gane ko? Yanzu in ka diba, in muka dawo nan jihar Zamfara, Yariman Bakura ko da ya zama gwamnan jihar Zamfara he was 39. Ana ta magana cewa bai da kai shekara kaza kaza ba da sauransu. Ya kashi 39. Yarima ya zo ya nuna yana iya, ya jajirce, matasa na bashi goyon baya don matasa na kai shi. Domin na sani mafi akasarin ku duk kun sani, duk wani wanda ke faɗi a jihar Zamfara ga wannan lokaci PDP ya kai. Duk wani elders in banda wasu kaɗan daga cikinsu, wallahi duk PDP sun kai. Amma Yarima bai kalli irin girman su ba, bai kalli irin faɗa aje da suka faɗi tun ana Sokoto har zuwa Zamfara ba, ya nuna ya Allah sai ya taimake shi. Yana kira ga matasa mu aje duk wani abu. Shugaban ƙasa ma muna iya yi, gwamna muna iya yi, senator muna iya yi, House of Rep muna iya yi. Ga wani misali da zan bayar, Kabiru Ahmadu Mai Palace, ko da ya hito takara, wallahi ko da ya hito ni ban san Mai Palace ba, ban san shi ba wallahi, sai dai ina jin sunan shi lokacin da ya hito takara. Domin ko da muka hito muna takara lokacin Mamuda, wallahi ni ban san shi ba. Amma da ya fito ya nuna yana iya yi, ya jajirce, ga lokacin da yana bin runhuna da majalisu yana neman goyon baya, duk mahaukaci aka ɗauka shi. Abinda aka kallo, ya za a kalli a ce irin dattijo Ruwan Ɗoruwa, irin girman Ruwan Ɗoruwa a garin Zamfara, irin kuɗin Ruwan Ɗoruwa, a ce Kabiru Mai Palace zai yi jayayya da Isa Ruwan Ɗoruwa. Amma wannan duk bai kawar, bai sa mashi tsoro ba, bai sa mashi razana ba. Yana ganin ɗan ɗan talaka ne, ba wani abu gare ba, amma shi ya san yana da Allah. Allah subhanahu ta'ala ya kawar da Isa Ruwan Ɗoruwa, sai ga ya kotu ba Kabiru Amadu Mai Palace. An ka ƙara dawowa 2023, an ka tsaye da Sanusi Rikiji, wanda ana ganin Sanusi Rikiji, idan ka dibi dattijo Alhaji Garba Rikiji da irin girma nai, da irin kuɗin shi, da irin duk wani wing na Sanusi da ƴan uwa ne da kowa, duk babu wanda a talaka. Ya za a yi Kabiru Amadu Mai Palace ya yi jayayya da Sanusi Rikiji? Da ya nace ya nuna yana iya yi, cikin iyawa Allah ya nuna shi wanga ɗan ɗan talakan nan da ya nace shi nika son ya zama House of Rep, ya kada Sanusi Rikiji. Yau Kabiru Ahmadu Mai Palace shi a House of Representative na jihar Zamfara. Menene ta kai shi wannan nasara? Ba komai bane face jajircewa da nuna yana iyawa, kuma Allah ya taimaka. In ka diba Shata, abin da Shata ya ce, matsoraci baya zama gwani ko wane ne kuma ko ɗanwa. Don haka in ka nuna zaka wai kai tsoro kaka ji, ko kuma kana ganin a ya za a yi in hito takara yanzu don ban da kuɗi, ya za a yi in hito takara in ba Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya ce in hito ba, ko kuma ya za a yi in hito takara in ba Bello Matawalle ya ce in hito takara ba, ko kuma ya za a yi in hito takara in ba Yariman Bakura ya ce in hito takara ba, in dai ba su sun ka tsaya sun ka ce in hito ba, ko na hito aikin banza ne. To matasa, mu yi babban kuskure. Wanda adda Allah yake da tauhidi, me yake tunanin Ahmad Sani Yariman Bakura ko Abdulaziz Yari Abubakar ko kuma Bello Matawalle ko kuma Dauda Lawal Dare? Dukkansu ko da Allah ya halicce su, ko da suka zo duniya, babu wanda adda riga, babu wanda adda wando, babu wanda adda hula. Ko da suka hito sai da an kasa musu tsumma. Cikin iya Allah ya mai da su mutane. To in ka sa tauhidi, Allah yana iya ma hiyama da abin da ya musu.
Dokta, ɗan siyasa na jefa rayuwar matasa a wajen harkar towe da kuma sara suka da sauran harkokin banga na siyasa, wanda ke karkatar da rayuwar su matasan daga zuwa makaranta su yi karatu ko kuma su nemi wani kasuwanci wanda za su iya gina rayuwarsu. Ya kake kallon irin wannan rayuwa da matasan su?
To Malam Nasiru, tsakani da Allah, wannan abu abu ne wanda yake damuna, abu ne wanda yake ɓata min rai. Ni nan da nake baka misali, wala ni ɗan talaka ne gaba da baya. Gaba da baya. Don haka duk wani abu da wanda ya ci ma talaka mutunci ko kuma ya taɓa zuciyar talaka, to ya taɓa zuciyata. Amma mutanen nan sun maida matasa 'yan turowe ba don komi ba sai don biyan buƙatarsu. Mun sha zaunawa da mutane 'yan turowe waɗanda za ka ga suna zaunawa, in ni kira su ina ba su nasihohi, ina cewa idan mutum yana son ya sa ka ka kai wani ta'addanci, me yasa ba zai haɗa ka da ɗan shi ba? In mutum na son ka ka ci mutuncin wani, to abin da ya kamata a yi, ya ɗauko ɗan ɗan shi ya haɗa ka da shi ne. Yanzu nan misali, alal misali, kamar yadda ce muku, ni ɗan talaka ne, kuma na hito ina siyasa. Babu wanda ya taɓa ganin ɗan ɗana ya je harkar siyasa. Dukka ɗiyana da nake gaya muku, da first born ɗina da second born ɗina, wallahi dukka waje na kai su university suka yi karatu. First born ɗina ma ya ƙare yau, second born ɗina duka duka sauran wata guda ya ƙare. To don haka ina kira ga sauran 'yan uwa su yi koyi da irin halayenmu na mu ɗiyan talaka ne, amma ba mu yadda muka zama irin waɗannan da ake so a lalata ba, muke ake so a mai da rayuwarsu wata iri. Su yi koyi da irin mu. Ɗan talaka yana iya zama komi, domin duk waɗanga da ka ji na lissafa ma masu shugabanci, mafi akasarin su duk ɗiyan talakawa ne. To ya kamata a ce bai kamata su bar ɗiyan talakawa su shiga cikin wannan ƙangi ba, domin idan matashi ya lalace, al'umma ta lalace. Idan kuma al'umma ta lalace, duniya ta lalace. Zaman lahiya babu shi, kwanciyar hankali da arziki, economy na ƙasa zai lalace. To don haka ni bana jin daɗi, kuma ina kira ga matasa, duk wani wanda ke ƙoƙarin cewa su je su yi wani ta'addanci, to su gaya mashi ya haɗo su da ɗan ɗan shi su zo su yi wannan ta'addanci. Duka in ka kalli ɗiyansu, duk suna waje suna karatu. Ba ka ganin ɗan ɗan kowa wanda yau ko siyasa za a shiga, in ana kamfen ba ka ganin ɗiyan kowa. Kai ko sun shigo da ɗiyansu, camouflage ne suke yi, domin sun san babu abin da zai saɗu. In duci wai in kuje na iya taɓa ɗan ɗansu, to wani abu na iya samun ɗan ɗansu. Amma kamata ya yi idan sun ka hito kamfen su aje ɗiyan nasu, su ce su shiga gaba suna tare da 'yan turoyen ɗin ana ta haya. Ba su yin haka nan, sai dai su yi amfani da mu su cimma buƙatar su, su yi abin da suka ga dama, da ƙarshe su watsar da mu. Kuma ma haka gama abin mamaki, kuɗaɗen mu ma da suka samu su ne za ka ga wai an dawo da su, wai ana raba muna. Ka fahimce ni? Mu kuma muna kuwa muna. Yanzu misali, kamar mutum ne ya samu naira biliyan 10, sai ɗan ɗauko miliyan 1 ko miliyan 2 ya baka, sai mu zo mu yi ta kuwa an tara ƙungiyoyi, ai wane kuɗaɗen mu ne ake ɗauka.
Kuma su ne aka dawo mana da su, kuma muna kuwa. Amma ɗayan suna can, in yanzu duk abin da sun ka samu cikin kashi 100, to dukkan mu za mu ci iyaka rabin cikin kashi 100, to kashi 99.9 duk ga 'ya'yansu suke zuwa da 'yan uwansu. Ɗigon kawai ne muke amfana da shi mu matasa. Sannan wannan abin da suke kaga ganin ana ta rarrabuwa, a raba abinci, a raba kuɗi, a yi, wallahi duk ba wani abu ba ne. Ba abin da zai kai mu in ba ci ba baya ba kuma baya. Yanzu in ka diba cikin azumi an rarraba hatsi, an rarraba mi, an rarraba mi. Yanzu ina suke? Ina suke? Duk yadda an ka rarraba wasu abu da kaga za ka ga 'yan ciyoyi ne aka rarrabawa. Za ka kuma mu da talakawa ya matasa sai mu ta murna muna cewa an raba kaza, an yi kaza, an yi kaza, duk an mai da mu sakarkari. To don haka don Allah ina kira ga matasa su daina wannan abu, kuma su yi su bayyada ana amfani da su, domin ba komi ba ne, lalata rayuwarsu ne ake yi. Mal Nasu.
To, bari mu dawo ga magana ta kusa ƙarshe ta magana matasan nan kamin shiga wani ɓangare. Ganin ka yi wannan bayani kuma ka kawo cewa wasu da dama sun ka ba da misalai da wasu matasa waɗanda ba ɗiyan kowa ba kuma suka fito ba su da kowa, ba su da ubangida, kuma Allah ya ba su nasara ga gidan siyasa. A yanzu wace shawara za ka bai wasu matasa idan misali an neme su da irin wannan banga ta siyasa da kuma cewa ta koma ta yi ka riƙa mini mu yi tafiya, a ɗauki adduna ko a ɗauki kayan maye ana ba su, wace shawara za ka ba su domin su gina rayuwarsu?
Shawarar da zan ba su shi ne kada ma su yadda su saurari wannan. Ina ba duk wani matashi na jihar Zamfara shawara. In kana ganin ka kauce, ma'ana ka canza lalata rayuwarka, to ka dawo ka shirya rayuwarka, domin duk abin da ka gani na ƙwarai to daga Allah subhanahu ta'ala yake. Duk abin da ka ga ya zo maka wanda ba na ƙwarai ba, na lalacewa, kai ka zo ma kanka, domin Allah ya ce shi ko da zai halicci mutum shirarre halicci mutum, sai in kai ka zaɓo ma kanka. To don haka ina kira gare su su aje wannan, su hito su nemi kujeri na kowace irin kujera, tun daga matakin kansila har mataki na local government, chairman na local government, zuwa matakin House of Rep, senator, governor, deputy, duk wata kujera da ake. Ina kira ga matasa, kowa na iya zama kowa. 2027 ɗin ga ina kira kowane matashi ya hito ya yanki fom, ya samu fom, ya tsaya. In ma yana ganin wata jam'iyyar da ake ciki ba ta iya tsaye da shi, ya ta wata jam'iyya. In Allah ya kaddara ya ci, zai iya cin zaɓe. Balle yanzu in kan lura ba magana jam'iyya ba ce wallahi. 2027 ina gaya maka ba magana jam'iyya ba ce, magana ce kai da halinka. In kana zaune da mutane lahiya, mutane za su goya maka baya. Babu wata maganar jam'iyyar wai APC, babu maganar wai jam'iyyar PDP, babu maganar jam'iyyar APGA ko NRM, ko wace irin jam'iyya. Siyasa ce za a yi kai da halinka. In kana kyautata ma mutane, kana zaune da mutane lahiya, za su yi ka. Don haka ina kira ga matasa su hito kwansu da kwarkwatarsu. Duk wanda adda interest ɗin takara ya sai fom. In yana ganin fom ya mai tsada ga jam'iyya mai ci ko jam'iyyar da adda tsada, domin yanzu misali kamar in ka dibi jam'iyyar APC da PDP, su aka tunanin jam'iyyu ne wanda forms ɗinsu za su yi tsada. To in baka da shi, ka tai, in kana da zaune da mutanen ka lahiya, ka tai wata jam'iyya ka yanki fom, ka zo ka hito takara, ka ga yadda za a yi. Yanzu alal misali da zan bayar, Nasarawa State, wallahi mai cajin waya shi yayi unseating ɗin speaker na Nasarawa State. Cajin waya yake yi, dan kiosk a gare wanda yake cajin waya. Kamin a yi zaɓe babu irin kuɗin da har an mai tayin 100 million. Farko shashasha speaker ya ɗauke shi, da ya ga jama'a na so ne, zuwa aka yi aka bashi 100 million cewa ya bar takarar, ya ce bai bari, ya ɗauko ta jam'iyya. Ko da an ka buga, wallahi ko da an ka ce la'asar, speaker ya faɗi zaɓe. Sannan akwai wani ɗan kabu-kabu a Benue State, kabu-kabu ya kai, shi ya kada present House of Representative na wannan lokaci. Don haka ina so in gaya muku, talaka ko da matasa, ko muna yi, ba dole sai jam'iyyar APC ba ko PDP ko kowace irin jam'iyya ka hito, in dai kana zaune da mutane lahiya, kana iya cin zaɓe. Haka ina kira da matasa mu aje wannan siyasa da ka ce musu ta ƙangin bauta.
Mu aje wannan siyasar da nake gaya masu ta turuwai, haka kuma mu aje wannan siyasar da nake gaya masu ta maula. Wallahi duk baya hidda mu, baya zuwa da mu ko ina.
To, muna godiya. Bari mu dawo ga ɓangaren siyasa. Dokta, akwai wani al'amari da ke faruwa a jihar Zamfara, wanda za ka ga gwamnatin jiha tana ɗaukar manyan kwangiloli, tana ba 'yan jam'iyya waɗanda ba nata ba. Musamman kamar abubuwan da suke faruwa, ana ɗaukar kwangila ba 'ya'yan jam'iyyar wanda shi mai girma gwamnati. Ya kake kallon wannan a fagen siyasa?
To ai wannan kai, Malam Nasiru, ita ce aka ce ma modern politics. Ba wani abu ba ne. Shi gwamna ya nuna ya ma san abin da yake yi. Shi gwamna ya nuna ma ya san abin da yake yi da waɗanda suka gabata. Ai siyasa ba hauka ba ce. Siyasa ba gaba ba ce. Yau yanzu ina wata jam'iyya, Malam Nasiru, kai kana wata jam'iyya. Kamar yanzu nake APC, sai a ce kana PDP. Sai in je in samu in zama in nemi wata kujera in same ta. Shi zai hana in ɗauki kwangila in baka kana mutumi na? Ai ta kamar yadda ce ma siyasa ba gaba ba ce. Don haka shi yanzu nan gwamna Dauda Lawal Dare ya nuna musu ma ya sanin siyasa. Domin wa'annan duk da yake ba wa'annan kwangilolin, baka san hulɗar shi da su ba. Akwai wanda ba siyasa ta haɗa su da shi ba. Duk wanda ya ba kwangila ba ya ba shi kwangila don wai wata jam'iyya ba. Ya ba shi don hulɗar da a tsakanin da shi. Kuma shin wa'anda aka ba kwangila ba duk 'yan Zamfara ba ne? Duk waɗanda ina ganin kaka tunanin cewa an ba kwangila ko kuma aka ta watsawa ga harkar social media an ba wani, duka 'yan Zamfara ne. To bai kamata ma mu dawo mu nuna abin damuwa ba don an ba su kwangila, domin duk abin da an ka ba su nan jihar Zamfara za su kashe abin nan. Haka wallahi ni abin da zan ce ma Dauda Lawal Dare, Allah shi saka mai da alheri, kuma ya ci gaba da yin wanga abu. Abu ne mai kyau. Domin ya taimaki 'yan Zamfara. Domin duk wanda an ka ba ɗan Zamfara da an ka ba kwangila don wanda ba wannan jam'iyya yake ba, gwamna ya ma ƙara jawo mai farin jini. Duk wanda kaga yana magana ko yana suka ga irin wannan maganar, ko ga kwangilar da ya ba wa 'yan jam'iyyar APC, wallahi bai ma san me aka ce masa siyasa ba. Yanzu ka je irin su America, ka je irin ƙasashen da suka ci gaba. Don kana opposition an ci zaɓe, ba wai shi zai hana a yi hulɗa da kai ba. Za ku hulɗa, ku yi mu'amala, ku yi cinikayya, ku yi kasuwanci. Illa an koma fagen siyasa a zauna a yi ta abu. Sannan bari ma in gaya maka wani abu guda. Manyan ma da kansu wallahi duk tare suke. Manyan da nake gaya maka dukkan su tare suke. Ko da kana ganin wai akwai bambancin jam'iyya, babu wani bambancin jam'iyya, sai sun haɗu da su wasu wa junansu. In suka haɗu wa junansu, nan ne za ka gane cewa haɗe suke. Babu wani bambanci. To shikenan sai mu zauna mu rarraba da kawunan mu akan siyasa. Don haka ina mai gaya wannan abu da Dauda Lawal Dare ya yi, ita ce aka ce ma modern politics, kuma ni na goyi baya ne, kuma ban ga laifi ne ba, kuma duk wani wanda an ka ba kwangila bai da laifi, domin alaƙa ta da Dauda Lawal Dare ita sa ya bashi kwangila. Allah su.
To bari mu koma zauren majalisar dokokin jihar Zamfara. Ganin kai ɗan jihar Zamfara ne, kuma zauren nan yana ƙunshe da 'ya'yan jam'iyyar ta APC kuma akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP. Wanda wani rikici ya kunno kai kusan shekara ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wanda cikin 'yan majalisun 24 da ke zauren yanzu haka akwai ana takaddama tsakanin 10 da kuma 14, wanda 10 sun ware sun kusa shekara ɗaya ba su cikin zauren majalisar dokoki a jihar Zamfara. Kuma wannan rikici manya da yawa a jihar Zamfara sun sa bakin su domin a ganin an kai ƙarshen wannan matsala, har shi a mai girma gwamna shi ma ya yi zama domin ganin kai ƙarshen wannan matsala, amma matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ya kake kallon irin wannan matsala da yake kusan duk 'yan majalisar nan matasa ne 'yan uwanka? Shawara za ka ba da domin ɗinke wannan baraka ta da ke faruwa a majalisar dokoki ta jihar Zamfara?
To hakikanin gaskiya, Malam Nasiru, kamar yadda kaje ina gaya maka, ni a matsayina da ɗan Zamfara, babu abin da nake ba priority irin jihar Zamfara. Zamfara ita ce first gare ni da kowace irin jiha. Zamfara ce nika son tafi kowace jiha ci gaba. Haka mutanen Zamfara su ne hiso da kowane mutanen kowace jiha. Haka mutanen Zamfara su ne hiso su samun ci gaba fiye da kowane mutanen kowace irin mutane da ke kowane irin jiha, jihohin Najeriya. Don haka idan Zamfara tana da matsala, Baba Abu na cikin matsala. Idan Zamfara tana cikin jin daɗi, Baba Abu na cikin jin daɗi. To wannan matsala da ke faruwa a rikicin majalisa abu ne wanda ni ban ji daɗin shi ba.
Tun lokacin da aka fara ban ji daɗi ba, kuma ban goyi baya ba, sai dai don babu yanda zan yi. Don haka zan yi kira da kuma shawarwari ga kowane gehe. Zan kira da ba da shawara ga gehen gwamnati da na farko dai wannan abu ba wani abu ba ne wanda zai kai ga abin da suka buƙata. Dakatar da 'yan majalisar nan da suka yi, su sani 'yan majalisar nan su ma zaɓar su aka yi, mutanen su suka zaɓe su, inda an ka zaɓe su, constituency da aka zaɓe su, an cutar da wannan constituency, domin sai wakilinsu sun zo majalisa sun yi ƙorafi ga abin da mutanen nan ka so za a sannan gwamnati ta sani ta je ta yi masu. To an dakatar da su, ba su iya kai ƙorafin al'umma su, to ina wani ci gaba kenan? Kaga mutanen su suna ba su da wakilci, kuma ba a ma san halin da mutanen su ke ciki ba. Domin amfanin ɗan majalisa shine ya ji koken mutanen da suka zaɓe shi, ya kawo ga gwamnatin jiha, ya tabling ɗin shi a zauren majalisa, majalisa ta diba ta riga abin da ya dace a sanar da gehen mulki, shine gehen gwamnati, gwamnati ya abin da ya dace na kawo ɗauki da kuma ba da taimako da ma duk wani abu da wannan community ɗin suke buƙata a yi musu. To an dakatar da su. Haka ina ba gwamnati shawara da ta bi yiwuwar zaman sulhu da wayannan 'yan majalisa, a sasanta, 'yan majalisa su dawo bakin aikinsu. Haka kuma ina kira su kuma ga gehen majalisa, 'yan majalisar da aka dakatar, su ma magana ta tsakani da Allah, ma su ma su dibi waɗanda suka zaɓe su. Duk wani abu da suka gana an masu ba daidai ba, to su aje wannan tunanin, su aje ba an masu ba daidai ba, su kalli mutanensu da suka zaɓe su zauren majalisa, don su zo zauren majalisa su kare muradinsu da mutuncinsu. Su aje duk wani abin da suka so su idan gwamnati ta neme su kai kuma gwamnati ba ta neme su ba, su yi haƙuri su zo a nemi gwamnati a zauna a sasanta. Ni na sani a mai girma gwamna mutum ne wanda adda ilimi, mutum ne wanda adda wayewar kai, mutum ne wanda kuma fahimtar da mashi ba mutum ba ne wanda yake da son zalunci ko tauye haƙƙin al'umma. To don haka su zo su yi ƙoƙari a zauna a kai ƙarshen wanga differences ɗin, su dawo majalisa su ci gaba da wakiltar.
Wato an yi zaman ba ɗaya ba biyu ba. Kamar da ke faruwa shi ne su mai girma gwamna ya kai ƙarshe cewa zai biya su da komai. Amma shi su ɓangaren majalisar, waɗanda suke cikin majalisar, suna ganin dole sai sun rubuto apology letter, su waɗannan 'yan majalisar, cewa sun yi laifi, sai sun rubuta cewa a yafe musu laifin da suka yi. Su kuma suna ja in ja da cewa to su ba su yi laifin kuma don me za su rubuta apology letter? Kaji inda aka gaba.
Ito ai so da yawa kana barin abu saboda wani abu, kuma kana iya barin abu ba don kana jin tsoro ba, don a zauna lahiya. Yanzu Malam Nasiru, misali da nake, sai a ce kunan taron manema labaran ga kuna ganin kun sani gaba in yi abu kaza, sai ni zamo ai don ba a mini abu kaza ba, ba zan yi abu. Kuma in ban yi abun nan ba, ku za ku cutata. To menene amfanin shi? Don haka su yi tendering apology, menene ciki? Ai su kalli mutanen da sun ka zaɓe su. Sannan mutanen da suka zaɓe su ba su ɗaya ba ne, wasu sun ka kayar an ka zaɓe su. Don haka su aji duk wani abun da suke ji, su yi facing mutanensu, su kalli mutanensu, su tender apology. What is all don sun yi nemi yafiya, an yafe masu. A majalisa ba ce ba mutane suka wakilta ba, kuma ba sun zo majalisa ba don kansu, sun zo ne don mutane. Don haka ina ba su shawara ne su yi haƙuri, su dubi mutanen da suke wakilta don su, domin an tawayar da mutanen da suke wakilta wallahi.
A kwanan baya tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma minista a halin yanzu, Bello Matawalle Maradun, ya raba wasu kuɗaɗe ga jam'iyya wanda sun ka kawo ƙalubale ko kuma kace na ce tsakanin 'yan jam'iyyar APC na naira miliyan 500, wanda ya raba da sallah da azumin da ya gabata. Wanda wannan abin ya kawo ya tada wuta sosai a jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara. Ya kake kallon irin waɗannan abubuwa da shugabanni suka yi ba hannun jam'iyya?
To abin da ya faru kai Malam Nasiru, wanda kamar wancan lokaci da aka yi na yi bayani akan na ɗaya tsokaci game da wa'annan, wanda ni ce maka wa'annan kuɗin da ka gama an bayar kuɗi ne wa'anda na farko ma ni na samu labarin su cewa wa wasu suna daga cikin wasu federal government grant ne da gwamnatin tarayya ta bayan ne don ta taimaki al'umma, ba wai kuɗi ne na ƙashin hannun Matawalle ba ne ya bayar.
Domin kuma abin da yasa nake son ka gane wannan, duk wanda ka ga an tura ma kuɗi, ka ce ya gwada maka, ka ga ina kuɗin sun ka hito. Ya gwada ma alert, don ba cash an ka bada kuɗin ba. Kuma ma da an maka bada kuɗin, yanzu kai yanzu kaga alamun ma kuɗin sun yi amfani, ma'ana ka gansu suna yawo, wani ina wani abu economy na Zamfara da ya canza? To yana cikin kiraye-kirayen da kaji ina magana cewa magana ba da kuɗi, ka zauna ana baka kuɗi ko ana baka haci ko ana baka abu, ba wani abu ne wallahi na ci gaba, abu ne wanda bai kawo kallo ba. Don haka ina gaya maka wannan kuma an bayar da kaji ana ta maganganu, ba wai kuɗi bane wanda wannan dukkan mafi akasarin ministotan federal government duk an ba su wayannan kuɗin don su je su rarraba ma mutanen su. Haka ina ganin wannan ba wai wani abu bane da aka yi ta maganganu a kansu.
To, akwai wani abu da zaka ce cikin sakan 10 wanda mu tambaye ka ba?
Ta ina ganin ma na so kamar kun an tambaye ni.
To, muna godiya a wato babban ɗan gwagwarmaya kuma matashi kenan a jihar Zamfara, Dr. Abubakar Muhammad Baba Abu muka gaisar da shi a cikin wannan shiri kai tsaye na kusan rabin sa'a. Muna godiya ƙwarai da gaske da wato Allah mun shi lafiya.
Masha Allah.
Madadin dukkanin gidan tashoshinmu na Dan Kullum TV, Mai Biredi TV, Bahasar TV, Fara'a TV da kuma Musa TV da muka wani da su. Nasiru Musa Sa'ada ke cewa salamu.
Masha Allah.